Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Mahaukacin Masoyi kashi na 22. A ƙarshen kashi na 21 mun tsaya ne a inda Yusha'u ya amsa kiran mahaifinsa a daidai lokacin da ya je gidan, kuma mahaifinsa ya ƙuntata masa da maganar suna da kuɗaɗen da zai biya. Ya dawo gida kuma Sumoli ta ƙara masa da nata takaicin. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kar ki ce baƙin ciki nake yi miki kin siyo kaya. Sumoli, a wajen wa kika karɓi damar fitar? Ta saki baki ga lala cikin son tuntsirewa da dariya. Au, wai kai nan shanye baki kake duk lokacin da zan fita sai na tambaye ka? Haba darling, sai ka ce wata matar ƙauye? Cewar yana shanye baki ɗin nan ba ƙaramin ɓata masa rai yayi ba. Sai rawar baki yake ya kasa fitar da sautin. Wai wannan cewar da ya zaɓo don yana son ko sauran ƙofar gidansa sai ta nemi izininsa. Kuma in ya ce kar ma ta taka soron za ta yadda ya isa. Ya kawar da kai ya kasa ce mata komai. Sai da ya ga ta shirya koro masa jawabi sannan ya tare a wahalce. Kin ga Sumayya, don Allah bar ni in shaƙi numfashi. Na fahimci ke in na biye miki kwanan nan za ki jawo min hawan jini ko ciwon zuciya. Je ki kawo min abinci. Ta hau tattara kayanta tana dariya a ciki, daga bisani ma ta bayyanar da abarta a fili ta miƙe tana cewa, "Oh, na manta ne, kai fa idan ba a baka abinci ba babu kanta." Kamar ko wanda ya ci ya sa mata ido yana binta. Wata maganar mahaifinsa na dawo masa a kunne, wadda na haƙiƙance ko da ta kawo masa abincin babu ruwanta da damuwar ta yi masa abincin. Ta yi zamanta a gabansa tana taunar cingam tana kallonsa yana haɗiye abincin da ƙyar saboda maƙogwaronsa da ya toshe da ɓacin rai. A ƙarshe ma sai ta tuntsire masa da dariya. Ya ɗago yana kallonta, zuciyarsa na ƙullewa kamar ya haɗiye ta ya mutu. Sumoli ta ƙara tuntsirewa da dariya ta ce, "Kai honey, ci a hankali, ba guduwa zai yi ba. An ce mai hankali baya damuwa da lamarin duniya, domin damuwa da ɓacin rai ba sa gusar da masifa." Rumasa'u ta gwada wannan falsafar ko don tsira da cikakkiyar lafiya, amma ta gaza iyawa. Duk yadda ta so ta fitar da wulaƙancin da Yusha'u yake mata a ranta, tana duban yaran nan ko kuma lokacin da suke cikin wata larura ko kuka, sai ɓacin ran mahaifinsu ya dawo mata sabo dal. Gashi Ubangiji ya jarrabi Ahmad da laulayi baya cikakken kwanaki sati 2 da lafiya da ba za a nemi asibiti ba. Sikila maza na fama da wata larura ta zafin fitsari ko miƙewar gaba, musamman wajen ƙarfe 2 na dare zuwa ƙarfe 3, wanda yana faruwa ne sakamakon sarƙewar 'ya'yan jini a jijiyoyin gaban nasu, kamar yadda ake samu a sauran gaɓɓansu. Inda wannan matsalar tasu ta fiye hatsari shine idan dai gaban nan nasu ya miƙe aka bari har ya kwanta ba tare da an ɗauki mataki ba, to shi kenan sun rasa mazantakarsu. Ba su babu aure bare haihuwa. To haka Ahmad ke fama da wannan larurar har ya kasance kusan kullum takan rasa nutsuwar bacci har sai 3 na dare ta gota. Ko kuma koyaushe kuma ba ta rabo da ruwa mai sanyi ko kuma ruwan ƙanƙara, domin matakin da ake ɗauka shi ne ɗora ƙanƙara a gaban nasu ko zuba ruwa mai tsananin sanyi duk lokacin da gaban ya miƙe, ko kuma in sun zo fitsari zafi ya hana su su yi. Ire-iren waɗannan dalilan ya sanya kullum a cikin kuka Rumasa'u take, a fake ko a bayyane. Abu ɗaya da ke ƙarfafa mata gwiwa shine ita ce mai reno mai tarbiyya, ita ce mafi a'ala da za su samu a ce musu 'yan gata ko a zatarwa rayuwarsu sauƙi. Sun same ta kuma a muhallin da ya dace, wato ita ma sikila ce, ta san dukkan matsalolinsu da abin da suke buƙata. Ita ta san abin da idan sun rasa za su galabaita, ita ta san da yawa, kuma ita ta yarda akwai ciwonsu a duniya, ba shagwaɓa ba ce. Lallai tunda ita suka samu ba ita suka rasa ba, Ubangiji ya musu babban gata. Bayan wata 8 nan su Hamida tara cicif bayan jinyan kwana ɗaya kacal, inda ya kwana kuka ba a san haƙiƙanin abin da yake damun shi ba. Bayan zace-zace da aka dinga yi masa na ciwon ƙafa, ciwon hannu ko wani sashe na jikinsa. Rumasa'u ta shiga wani hali na matuƙar kiɗima da ruɗewa. Ta yi kukan da kowa ya fahimci ba na rasuwar Ahmad ba ne kawai, har da kwanton kukan rashin Auwal da wani abu daga takaicin Yusha'u, wanda tun ɗaukar da ya yi wa Ahmad ranar haihuwarsa bai ƙara sanya shi a idon shi ba.
Tabbas kuwa sun canka, domin wannan abun ba ƙaramin tsayewa Rumasa'u a rai yayi ba. Yadda har lokacin rasuwar ta kasa ko daurewa ta gaisa da Yusha'u. Bayan rasuwar da sati 2 ne ta ƙara yankewa kanta shawarar barin Kano. Kano bata karɓe ni ba, tunda na sanyo ƙafa a cikinta nake haɗuwa da ƙalubale. Dan girman Allah Hajiya, ki roƙi Alhaji ya bar ni na koma Abuja. Cikin kuka take roƙon Hajiya ta tambayar mata Alhaji. Saƙon na zuwa masa da kansa ya sami Rumasa'u a ɗakinta, tana zaune tsakiyar ɗakin a ƙasa da ruwan ɗumi tana gasawa Hamida muƙamuƙi inda ta fahimci yana mata ciwo, tana ta damunta da kuka. Alhaji ya samu guri ya zauna a sanyaye. A'a, ya na ga kina yi mata ruwan ɗumi? Cikin ladabi da murmushin yaƙe ta amsa masa. Ina jin muƙamuƙinta ne ke ciwo, tana ta faman kuka tana riƙe gurin. Cikin tausayawa ya ce, asha, sannu Hamida, ai na zaci man zafi ake shafawa idan gurin na ciwo. Rumasa'u ta girgiza kai tana ci gaba da murmushin yaƙe. Sai ya kumbura ne ake sanya musu man zafi, amma idan ciwo yake yi gasa gurin ake. Cike da tausayawa ya ce, oho, Allah ya sa kafara ce, miƙo min ita idan kin. Ta gama gasa mata gurin, ta sauya mata kaya masu ɗumi, sannan ta miƙa wa Alhaji ita tare da abincinta. Ya karɓa ya dinga bata da kansa yana ɗan zolayarta. Ita fa koyaushe kwanonta baya bushewa ko? Gaskiya dole in ƙara faɗin gona. A to, ka ga sikila ka ƙyasa. Ya amsa mata. Ita dai daban ce, tun da gani da ke, ban ga kina da handamar nan ba. Rumasa'u ta sake yin murmushi. Kuma abincin ma na musamman ba, sai ta zaɓi masu daɗi ta cinye maka, ƙwai, nama, kifi da sauransu. Ai riƙon mahaukaci sai sarki. Lallai Hamida sai kai da kanka Alhaji. Duk suka tuntsire da dariya ya ce, ai na gode Allah ma da take ci. Kin ga ai ta fi marigayi Kumari, shi da baya son cin abinci. Sai da Rumasa'u ta dama mana, tunda rayuwar kowane mutum ba ta yiwuwa sai da jini, kamar mota ce da man fetur. Mu kuma sikila Allah ya jarrabe mu da hatsarin jini. Shi yasa babu abin da muke buƙata musamman yaranmu sai abinci mai kyau, mai gina jiki wanda shi ake tacewa a samar da jini. Shi yasa ai duk Ahmad ya fi mu laulayi. Allah ya ji ƙansa, Alhaji ya faɗa a tausaye. Amin. Hamida na cikin cin abincin ta yi bacci. Rumasa'u ta ɗauke ta ta kwantar, sannan ta dawo cikin fargabar jin abin da zai ce mata. Dan dai ta san banza ba ta kai zomo kasuwa. Kwana nawa kike sa ran za ki yi idan kin je Abuja? Ta yi shiru tana kallon sa, a zuciyarta tana cewa, to wai daga zuwa karatu sai a ƙaga wa mutum zaman dindindin? Ta ci gaba da kallonsa tare da kasa magana. Sati ɗaya ko biyu ya sake tambayar ta, sai kallonsa take tana kasa tankawa. Suka jima a haka sannan ya yi gyaran murya ya amsa. Ban ji daɗin furucin da kika yi amfani da shi a kan zuwanki Abuja ba, na cewa Kano bata karɓe ki ba. Ki caja maganar nan da kyau, za ki tarar da kure a cikinta, domin Ubangiji bai hukunto ƙaddarar mutum rataye da gurin zama ba. Jikinta a sanyaye, bakinta na rawa ta ce, Astaghfirullah. Alhaji ya jima cikin kallon ƙasa tare da cije leɓe sannan ya ɗago ya kalle ta. Yau ma zan sake zuwa miki da ƙoƙon barar alfarma, ina mai cike da yaƙinin jin cewar alkhairinki da tawakkalinki ba zai sa ki gaza yi min ba. Gabanta ya yi wani mummunan faɗuwa, ta ji numfashinta na yi mata wahalar shaƙa. Allah ya tsare, ya sanya ba kome Alhaji zai roƙi alfarmarta gidan Yusha'u ba. In dai haka ne, ƙila daga yau ya fara ganin rashin kirkinta, domin kuwa ba za ta taɓa amincewa ba. Kamar Alhaji ya yi saurin ƙarashe mata zancen. Lallai kin zo Kano kina cikin farin ciki da wani abu a ƙoshin lafiya. Abubuwa da yawa sun faru waɗanda Ubangiji ya tsara da wasu da na yi sila kamar auren Yusha'u wanda ke cikin ƙaddarorinki marasa daɗi. Har yanzu ina nadama da kasa yafewa kaina, kuma na tabbatar nadamata ba za ta gushe ba idan ba ganin ki na yi cikin farin ciki ba. Amma yanzu Ruma sai ki kinkimo min maganar komawa gida? Ki yi haƙuri ki yi min alfarma. Ki bani lokaci mu yi addu'a mu miƙa wa Allah kokenmu mu jira hukuncin da zai yanke mana don Allah. Ta faɗa cikin tawakkali da rarraunar murya. Haƙiƙatan bata ji daɗin yadda yake ɗora wa kansa laifi a cikin abin da Yusha'u ke mata ba. Dan tana da yaƙinin in ana ba da numfashi Alhaji zai iya bata nasa saboda damuwa da kulawa da tsananin ƙaunarsa gare ta.
Amma ina son kai ziyara, ya tare ta da faɗin. Wannan babu laifi, ki je ki yi wata ɗaya ko biyu ki dawo. Allah ya miki albarka. Amin, ta amsa cike da ƙaunar wannan. Kwana 2 a tsakani ta haɗa kaya ta nufi Abuja. Yusha'u ya dawo kasuwa a matuƙar gajiye ƙarfe 6, amma har ƙarfe 6:30 babu Sumayya, babu dalilin ta bare ya samu tarbar da kowace matar ƙwarai ya kyautu ta yi wa mijinta, ko a kai ga batun abin jiƙa maƙoshi ko na sanya wa baki salati a matsayinsa na wanda ya kwaso yunwa. Can ya tuna ƙila ma ba ta gidan. A fusace ya hau lalubanta a ɗakinta zuwa kicin. Ganin kwanukan karin kumallonsa a tsubure ya tabbatar Allah ka gani, ya faɗa a fili cikin tausayin kai tare da komawa ɗaki. Musamman ya samu guri ya zauna yana son jero tunani akan Sumoli, amma ya kasa. Duk inda ya kama sai ya kubce. A tsawon rayuwarsa bai taɓa ganin fitinanniyar mace irin Sumoli ba, kamar yadda a tsawon rayuwarsa bai taɓa ganin mutum mai haƙuri irin kansa ba. Komai a Sumoli na a yi mata jan ido. Amma duk jarumtarsa Allah ya ɗau kamar wanda aka wanke wa hannu aka. Ƙwanjin da ya san kawai yana iya buɗe mata shine na yaɓa mata magana, shi ma sai ta ga dama za ta ƙyale. Goshin magariba ta shiga gidan yana jinta tare da almajirai uku tana raba musu aiki. Kai share min tsakar gidan da kicin, kai gyara min falo, ka goge tayil, kai kuma yi min wanke-wanke. Ta rage murya don wancan hayatin sai ya nemi ɗaga min hankali akan abin. Wata baƙar zuciya ta taso wa Yusha'u, amma dole ya haɗiye ta yana jin ta ta damƙa wa almajiri aiki, ita kuma ta shige wanka abinta. Abin da bata rasa ba kenan, wanka da kwalliya kamar karuwa, shi kuma ba abin da ya fi buƙata kenan ba. Haka ya yi alwala ya fice masallaci abinsa yana daure wata ƙwalla mai yaji da ta cika idanunsa. Dan ya tuna lokacin Ruma Sa'u ko Adama bata isa ta bashi abinci ya ci ba, amma gashi yanzu a ce har girkin almajirai yake ci. Bai shigo gida ba sai da yayo ƙunshinsa, tana can ɗakinta tana haɗa kwalliya da ƙamshi. Ya ce na ya yasar da takarda. Can sai gata ta shigo falon cikin kwarkwasa ɗauke da tiren abincinsa ta ajiye kan teburin tsakiyar falonsa. Tana masa sannu da zuwan da ko dubanta bai yi ba bare ya tanka. Bata damu ba ta jera masa lemo da ruwa, sannan ta kame kan kujera ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana masa duban gefen ido. Bismillah, ga abinci fa. Ya haɗiye ɓacin ransa ya je ya buɗe rufin na farko, soyayyar doya ce mai fulawa an ƙawata ta da farin ƙwai da jan tumatir. Ta yi shar, ƙamshi mai daɗi na tashi, amma kawai sai ya rufe akushin da sauri yana toshe hanci. Ta yi masa jahilin kallo, fuskarta babu alamun damuwa ta ce, "Lafiya ka wani toshe sai ka ce wani mai juna biyu?" Ya yi tsaki yana nufar taga ya zuge gilashi ya tsattar da yawu, sannan ya dawo yana duban ta a yatsine. Hayatar tawa ce bata kai har nan ba da har zan kai ga cin jagwalgwalon almajirai. Ta kawar da kai ka sake cike da taɓa baki. Ai laifinka ne malam. Ya banka mata harara. Da bani da mai kwaɓa ko? Kai tsaye ta amsa masa, a'a, da dai ka kasa ‘yar mazantakar ajiye min mai wanke-wanke da shara, ni kuwa ba baiwa ba ce. Wannan ma dan babu yadda zan yi ne. Ya tare ta a kufule. Kina da yadda za ki wallahi, ai ke aurenki na musamman ne kamar yadda zuciyarki take ta musamman. Ke wannan da ma zamanki kika yi a gidanku, kika mutu babu aure, da gangan ake cutar mutane ake damfara musu ku. A zuwan ba a so ku yi zurfin ilimi, ashe rabuwa da ja'iba ake. Tuni Sumoli ta cika kuma ta fashe cikin zazzafan ɓacin rai. Ayya, in za a yi wasa a yi wasa darling. Banda tsikarar uwar yanzu dan Allah Audi ne zai wa Talle ba'a? Ai wallahi gwara ni iyayena suna so na har ma za su inganta rayuwata su damfara wa wani. Amma kai fa, in banda ni a duniyar nan ka faɗa min wa ke son ka? Kuma wallahi sweetie bari ka ji, ba fa a ƙauye muke ba da zan zauna ka dinga cin zarafin iyayena. Shi zaman duniya tusar jaki ne, yi min in maka. Allah in ka ci gaba da zagin iyayena zan rama, don iyaye ba su fi iyaye ba. Kai ma da iyayen naka suke wofintar da kai ka so abinka, bare ni da nawa suke lele na. Ya ƙuli matuƙa cikin huci ya yi ƙwafa. Ai kuwa zan fara tura miki ashar daga ƙaramin alhaki sweetie da darling ɗin da kike ce min. Ta miƙe tana tuntsira dariya har da sunkuyawa. Ta dinga tafiya da baya tana kallon sa cikin har ta kai ƙofar ɗakin baccinsa, sannan ta tsaya ta ce, "To honey, tura min ashar ɗin mana, ai iyayenmu ɗaya." Ta juya ta shige ɗakin tana ci gaba da dariya. Yusha'u ya yi zaman fiye da awa 3 a nan zaune cikin tsananin damuwa da nadama.
Har kuka da idonsa sai da ya yi, kuma ya tabbatar ya tafka kurakurai masu yawa, musamman na nesanta kansa da iyayensa, wadda gashi karon farko wadda ya yi domin ta ita ce ta fara goranta masa. Yau ya yi fushi mai tsanani da Sumoli. Don haka bai bar maganar nan ta wuce ta ci da guminsa kamar yadda ta saba ba, sai ya yi mata yaji, ya yi kwanciyarsa a falo. Amma ƙunci da ɓacin zuciya sun hana shi rintsawa. Wajen ƙarfe 3 yana kallon ta ta fito daga ɗakin nasa ta fice zuwa ɗakinta tana yi masa tsaki da ƙunƙuni, wataƙila har da zagi. Ya mayar da kai ya kwanta cikin tafasar zuciya a fili ya ce, Allah ya baki sa'a wata rana ki zage ni a gabana. Wallahi washe garin ranar da wuri ya baro kasuwa. Kai tsaye kuma ya zarce gidansu wanda rabansa da shi tun 7 da rasuwar Ahmad. Ya ji kuma jin gyara dangantakarsa da ya lalata da iyayensa kafin tunanin hukuncin da zai ɗauka a kan Sumoli. Gyaran da ya tabbatar ba abu ba ne. Ilai kuwa domin gaisawarsa ma da ƙyar Hajiya ta amsa. Ya jima zaune a gabanta. Ƙala bata sake ce masa ba. Sai faman cin magani take. Shi kuma yana muskuce-muskuce. Ya tuna babu wani abu da zai faranta ransa irin Ruma Sa'u, don haka ya niyyar ya yaudare ta da ita. Hajiya, ina Ruma Sa'u? Ban ji motsinta ba. Hajiya ta ji kamar ta gefa masa mari saboda tsabar haushi, amma ta haɗiye tare da hana fuskar ta bayyanawa. A taƙaice ta amsa masa, ban sani ba. Ya yi ɗif zuciyarsa a ɗugunzume. Tsawon lokaci yana durƙushe, gabansa kaɗai ke siffanta nuna nadama, amma Hajiya ta watsar da shi kamar bata san yana yi ba. Ƙarshe ma ta tashi ta bar masa gurin. Jiki a mace ya miƙe. Bai zame ko ina ba sai kicin wajen Talatu. Ita kanta sai da ta yi mamakin ganinsa, suka gaisa a ɗaɗare. Kuma ya yi abin da ya kai shi wajenta. Ruma Sa'u sun je unguwa ne? Ta amsa. Ya kwashi mamaki amma a sarare ya ce, kwana nawa? Watan su 4. Amma dai ya ɗan ji wani na tafiyar masa da ‘ya ba tare da saninsa ba. Cikin rashin hayyaci ya samu kansa da tambayar ta, ziyara ko zaman dindindin? Talatu ce ta amsa masa, daga ziyarar wata 2 gata tana neman haura wata 4, sai dai na ji Hajiya na faɗin ƙila cikin watan nan su dawo. Ya fake da rausaya kai a maimakon ya rusa kuka saboda jin irin abin da bai san me zai kira shi da suna ba akan tafiyar Ruma Sa'u. Ya yi mata sallama ya bar gidan. A gaggauce gudun babban oga ya ƙaraso, wato Alhaji. Ya gama walankewarsa a gari har isha don kar ya je gida, sai ya wuce gidan abokinsa mai kuɗi ya kwashi matsalar Sumoli ya kai masa tare da ƙarƙarewa da cewa idan ban yi da gaske ba ita za ta zama ajalina, dan ɗan son da ta fahimci ina yi mata ya gusar da hankalinta. Mai kuɗi da ya gama sanin tsakanin Yusha'u da Ruma Sa'u tuni dariya ta dinga cika cikinsa yana danne ta. Allah mai iko, Yusha'u bai damu ba ya zarce. Ina cizawa da daurewa ne kawai don na san rabuwa da ita zai mayar da ni singil gaba ɗaya. Babu dangi babu mace. Ƙila kuma na ƙara wa Alhaji ƙullancin ina yin abu gaban kaina. Sai dai na fahimci hakan ma ba zai haifar min da ɗa mai ido ba. Zan sallame ta kawai in ya so in bar garin domin ya yi min zafi. Dole mai kuɗi ya haɗiye dariyarsa ya ɗebo nasiha ya yaɓa. Har wane lokaci kake son kaiwa cikin fahimtar al'amura a rayuwar nan fa kowa ba abin da yake so yake samu ba. Balle lamari na aure da ake fatan mutuwa ta raba. Lallai sai an kawar da kai an zama ɗaya. Yadda kake ganin ana saɓa maka, kai ma saɓa wa wani. A matsayinka na namiji, kullum kai ne da ragwantakar idan an saɓa maka saki ne maslaharka. Gaskiya idan haka ina yi maka albishir da mutuwa cikin sauƙi. Yayi shiru yana ɗan hutawa sannan ya ƙare da baƙar magana. In Ruma Sa'u mai zurfin karatu ce, ta san ‘yanci ba ta yi maka biyayya. A wannan yarinyar ban ga ta inda za ta kasa bin ka ba malam. Wato ƙarya nake mata duk halayenta da na zayyano maka ko? A'a, dube ni ma da kyau. Duk wannan ramar ta jikina ƙarya ce? Lokacin Ruma Sa'u na rame haka? Mai kuɗi ya tare shi da shaƙiyanci. Wannan ai za a zaci slimming kake malam. Wannan fa ba game ba ne mai kuɗi. Yusha'u ya faɗa tsakaninsa da Allah cikin tausayin kai. Mai kuɗi haɗewa kawai ya yi ya taya shi da nasiha. Ka je ka ci gaba da haƙuri Yusha'u. Idan ta yi ba daidai ba, ka dinga nusar da ita ta hanyar da kake ganin ta fi shiga kunnenta. Misali, fara da nasiha sai ɗan duka wanda musulunci ya yarda da shi. Idan duk ta bijire, to sai ka ƙaurace mata, shi zai ladabtar da ita har ta fahimci. Ba tsinkan fure ne kaɗai maƙasudin aure ba, a'a bautar Allah da samar da zuri'a ta gari.
Yusha'u ya sauke hucin nuna saduda yana murgina kai. Kayya, zan dai gwada yi mata nasihar, idan ta ƙi sai na ƙaurace mata. Amma ba zan fara dukan wannan yarinya ba, don na san idan na yi mata dukan da Musulunci ya lamunce min ramawa za ta yi. Ƙarshenta ta tunzura zuciyata na kai ga yi mata aika-aika. Mai kuɗi ya kaɗa kai ya amsa, wannan ya yi kyau, idan kuma har bata daina ba sai ka zo ka same ni mu je mu kai. Da haka suka yi sallama suka rabu. Yana komawa gida, Sumoli ta shigo masa da dumin kuɗi a hannu, fuskar ta fal annuri. Ta kawo masa lemo da ruwa. Bai ko dube su ba, ya tsaya yana kallon ikon Allah. Wai mai gida ne zai dawo gidansa a irin wannan lokacin da uwar yunwa a tare shi da lemo. Ta ɗora kuɗin a kan cinyarsa tana dariya. Taɓa min su don Allah ka taya ni murna. Yana duban ta galala hannunsa riƙe da kuɗin kamar mai riƙon ƙwai. Ƙirga mana, ta ce da shi. Ya bi umarninta yana ta faman yaƙe, ya ƙirga ya tarar da dubu. Ya mayar da kallonsa kanta, har yanzu bai ce komai ba. Ka san daga inda nake yanzu? Ta faɗa tana dariya. Kallonta kawai ya ci gaba da yi, ya kasa tankawa, bata damu ba ta hau koro bayani. Tun kwanaki na bi kawunaina da baffannaina na yi musu kukan jari. Kowa ya bani nasa, na tashi 90,000, to yau kuma daga gurin momi nake ta ciko min 60,000 ɗin. Ta yi shiru sakamakon kallon tuhumar da ta ga yana yi mata. Ci gaba mana, ya faɗa cikin muryar da kana ji ka san baƙin ciki ya rarake ta. Ta ce wane irin in ci gaba bayan ina maganar kana yi min wani sakaran kallo. Ya kaɗa kai, sai in yi miki mahaukacin kallo mana. Alhalin ban san tuggun da kika je kika ƙulla min gurin kawunan naki ba. Ƙila ma cewa kika yi bana baki abinci. Don haka suka yi miki taron dangi. To, Allah na yana kallo, in dai an shiga haƙƙina Allah ya isa. Ta buɗe baki za ta yi magana ya katse ta, je ki kawo min abinci, abin da ba kya son ji na faɗa. Ta fara dariya, kai ma abin da ba ka son ji, yanzun nan fa ni ma na shigo gidan. Ka gan ni ko wanka ban yi ba. Ya ji numfashinsa na neman ɗaukewa saboda tsabar haushi, amma sai ya yi ƙoƙarin shanyewa a muryarsa. Shikenan, tashi ki je ki yi wankan, sai ki zo ki bani labarin yadda zan dinga yi. A ce wai na ajiye mace, ban kasa mata da komai ba, amma abincin da zan ci wai ya dinga gagara ta, sai dai na fita titi na siyo. Na yi magana ki hau min gorin, ke ba baiwa ba ce, ke ke ke. Wannan wallahi babban masifa ce ta gani. Kullum na wuni da baƙin cikinki, na kwana da shi, ba za ki yi abin da nake so ba, ba za ki bar raina cikin farin ciki ba. Sannan kina neman kashe ni da yunwa. Ya yi shiru yana jiran jin yadda za ta sauke masa tsiwar da ta saba, shi kuma ya rubuɗe ta. Amma abun mamaki yau sai ta rausaye kai. Allah ya huci zuciyarka darling, yanzu zan ɗaura maka abinci mai sauƙi, ba ni mintuna. Ta miƙe ya bi ta da kallo har ta fice. Cikin rabin awa ta cika masa cikinsa, hankalinsa ya dawo jikinsa, suka ci gaba da hira cikin sakewa. Har sai da Sumoli ta fahimci ya gama nutsuwa sannan ta ɓullo masa da rigimar da ya ji kamar ya tura mata ashar. Boni, wannan kuɗin sai ka cika min ka sai min mota, ko 'yar 400,000 ce, ni ma in shiga a dama da ni. Wallahi yawancin ƙawayena suna da mota. Ko da yake kai ma shaida ne, a cikin ƙannenka wacce ce ba ta da mota? Ruma Sa'u ce kawai, ita ma na ji an ce larurar ta ce ta sa ba a bata ba. Numfashinsa ya dinga kai komo yana neman kubce masa cikin kallon ta zuru. Da dariyarta ta ce, kana yi min kallon sususu kamar wadda ta kashe maka 'yar fari. Bakinsa na rawa ya ce, so nake na ce, ko don haka na samu arzikin kika yi min girki na ci. Haba fa, na yi mamaki. Au, ban taɓa yi maka girki ba sai yau, kuma kai ma sai na yi maka wani abu kafin ka kyautata min? Ya miƙa mata kuɗinta yana kaɗa kai. Kin ga, kar na ɓata miki lokaci, bari in faɗa miki iyakar gaskiya ba ni da kuɗin da zan sai miki mota. Don wannan ba ciko zan miki ba. In dai ba motar da za ta zame min wata sabuwar matar da zan dinga yi wa ɗawainiya zan sai miki ba. Gara ma in ƙyale miki kuɗinki in sai miki da kaina. Ya ja tsaki. Tur da ke Sumayya, baki san komai ba sai dai ki ɓata min rai. Ta gama cika tab, don haka yana direwa ta tare shi a zafafe. Kai ma tur da kai, kawai ka ce ba za ka cika min ba mana, sai ka tsine min? Mugun mutum kawai. Tun da na shigo gidanka na kasa gaba na kasa baya, kullum cikin zulumin bala'inka da masifarka nake. Ashe duk zaƙin bakin da kake yi min ina waje na yaudara ne. Aurenka cike yake da rashin kwanciyar hankali. Kayan more rayuwa babu. Amma a haka kake da bakin tutiyar na zame maka masifa. Alhalin ga ka nan ka zame mini ƙallaga, duk haƙurina ba ka gani.
Sai ta fashe da kuka wiwi. Yusha'u ya dinga jin hajijiya saboda tsabar takaici da baƙin ciki. Yau duk ƙoƙarinsa na ya danna zuciyarsa ya gaza. Ya fincike ta ya watsa waje. Cikin tsananin ɓacin rai yana cewa, to fita, fita ki bar min gidana ki huta da ƙallaga. Tafi gidanku na sallame ki. Tattare shi cikin rurin kuka, wallahi tallahi baka isa ba, babu inda zani, na rantse da Allah. Ya naushi hannu cikin tsananta bayyana ɓacin rai, to ki zauna, lallai wata rana zan yi ajalinki, dan ba zan jure wannan rashin tarbiyyar naki ba. Ni ban san ma abin da ya ja hankalina na aure ki ba, shegiya tsinanniya. Na tabbatar in na rantse ba zan yi kafara ba. Asiri kuka yi min kika aure ni. Yana ta surfa masifa nan ya banko ƙofarsa ya bar ta nan zaune tana rusa kuka, sannan ta tashi ta tafi ɗakinta. Innar Ruma Sa'u ta ƙware da sanin hanyoyin hillatar mutum da tattalinsa. Ga ta kuma.
Masu sauraro, yau ma a nan za mu ɗaga aya, lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu. Ku biyo mu gobe da ƙarfe 8 daidai a tashar mu mai albarka, wato Labari Hausa TV, domin samun ci gaban littafin namu. Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura. Mun gode.